Dai abin da ake magana wato tauhid. Mai tambayan farko yana cewa menene hakikalin kashe-kashen tauhidi da waɗansu suke faɗa kamar haka? Sai akwai tauhidul amma, akwai tauhidul khassa, akwai kuma tauhid na khassatul khas. Shin da ya gaskiyar wannan magana? Wannan magana ba gaskiya bace. Abin da zai nuna maka ba gaskiya bace ba, abin da suke nufin tauhidul amma ko tauhidul awam, wato tauhidi na gama garin mutane. Sai kuma ga tauhidi na biyu kuma shine tauhidul khawas, wato na waɗansu keɓantattun mutane. Tauhidi na uku kuma shine na khasatul khawas, wato keɓantattun keɓantattun. Wannan a cikin tasawuf ne suke da wannan kashe-kashen tauhidin kake haka. Sai suna ganin shari'ar da Allah ya kasa ta zuwa ga wannan kashi. Akwai abin da ko awam in kun yi zai zama laifi, amma in khassa ne suka babu laifi. Kai kawai dan kana cikin gama gari in kai laifi, amma in shi malami ne babu komai. Hasali ko idan kama ya ga cewa kaza yi to ka ɗauka ba kaza ba ne, kaddara ba haka ba ne. Wannan dai wata dabara ce da fakewa da aikata barna. Sharhin kan wannan zai zo nan gaba insha Allah ta'ala. Abin da zai nuna maka don saboda nau'in shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iri ɗaya, nau'in shari'ar kowane annabi iri ɗaya. Gashi mun tabbata a muqaddimar mu ta tauhidi, annabawa tare da bambancin zamanin su da bambancin lokacin su duka su kira zuwa ga tauhidi, kuma ana kiran duk duniya ne. Abinda ma ake cewa, abin da malamai ke nuni gare shi na miza na addinin musulunci, inda musulunci ya fice in ka kwatanta shi da sauran addinai, akwai farko ashimuliyya a cikin musulunci, sannan kuma ga al'umumiyya a cikin musulunci. Abinda ake nufi da al'umum, sako na musulunci sako ne na kowa da kowa. Da haka ake buɗe saƙon da kalmar ya ayyuhan nas. Da za a turo annabi kamar yadda aya take cikin suratul Araf ta kace qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa zuwa kaga ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ba khas ba am, mutane gaba ɗaya, ba balarabe ba bakin fata ba farin fata ba bature, mutane gaba ɗaya, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzo ne na Allah gare ku gaba ɗaya. Kaga ba magana wani keɓancewa sauran. Sana Allah ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Abinda farko wannan dabara wai su fa kawas a wurin su ana iya sauke musu ma ibada ba lalle ba ne sai su yi. Akwai matsayin da mutum zai kai a wurin waɗansu sufaye bi wusulihi ila tilka manzila shikenan yurfa anhu takali, dukkan abin da aka ce wajibi da mutane su yi ba sai yayi ba komai, kawai din shi da cikin kawasu. To kaga wannan aiki zai yiwu ba. Ubangiji kuwa ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Da haka cikin muqaddima da cikin karatu muka tabbatar da kowane annabi ne matsayin sa wajen Allah. Ab bawa bawan nan ko mai mota, shi yasa kowane annabi sai ka samu yana jin tsoron azabar Allah, yana fatan rahmat. Su ko kawas da kafatar kawas ba ruwan su da yayi ne abin nan. Ai su suna ganin su tauhidi da akwai ma wai dan da kake aiki kace dan in samu aljanna ko dan in tsira daga wuta, ina ganin kai dan kai suka ce ka bauta Allah dan shi Allah shine Allah, ba dan wuta ba dan aljanna ba, ruwanka da wuta ko magana wani aljanna. Amma nan birru ɗane ne. Amma da Allah ya kawo annabi Zakariya da ɗansa Yahaya da matarsa, ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Yad'una raghaban, suna bauta mana dan kwadayin aljanna, wa rahaban da tsoron azaba. Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya annabawa ne da annabawan Allah, amma suna jin tsoron azabar Allah, suna jin tsoron kowa, suna fatan komai samun rahama. Kowanne na buƙatar rahmar Ubangiji. Annabi Musa yana buƙatar rahama. Dukkan annabawa idan ka cikin sun cikin Qur'ani kowa na buƙatar rahama, na jin tsoron azaba. Sai ta fita cikin Sahih Bukhari, kullum annabi zai kwanta barci sai ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'atu ibadak. Ya Allah samar da ni cikin azabarka ranar da zaka tashi bayinka. In ya zo karatun tahiyya sai ya nemi tsari daga ababai guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Hadisi ne cikin Sahih Muslim.
Annabi baya yin sallama sai ya nemi tsari daga ababen nan guda huɗu. Da haka waɗansu malamai suka ba da fatawan cewa wajibi ne in ka karanta tahiyya kafin kai sallama sai ka nemi tsari daga ababen nan guda huɗu. Kaga ya nemi tsari daga azabar wuta, ya nemi tsari daga azabar kabari, ya nemi tsari daga menene. A sai wani zai ce maka kina cikin khawas ba ruwan shi da wuta ko aljanna shi kenan. In kawai duk ma abin da za a yi masa amana. Wa kun zakiran lillahi hubban liwajhihi bila khawfi niranin wala menene. Wai ka kai ta zikiri dan kana son Allah, ba dan jin tsoron azaba ba, ba dan son wai ka samu wai ka rahama ba, ba ruwanka da wannan, kai dai kana son Allah shikenan. To wannan kuskure. Wannan ke da Allah mai nuna hakikanin shirka kuma yaya musulmi zai guje ta. A cikin wannan littafi mun tafi a hankali a hankali hakikanin maganar shirka zai zo da kuma yadda za a nisance ta. Shirka shi ne haɗa Allah da wani ko haɗa wani da Allah. Ma'ana mai shirka za ka samu ya yarda da Allah, amma yana ganin cewa zai riki waɗansu su kai shi wurin Allah din. Wani ɓangare na yadda ya kamata a yi wa Allah a iya wa waɗannan dan su daga ba su isar da saƙon. Shi ba zai faɗa Allah kai tsaye ba, bari ya nema a wurin su kuma sai su ne sai su isar da shi. Galibin masu shirka wannan shine shubha din. Kuma galibi wanda za su riƙa suna itikadin ya fi su inganci ko salaha. Tunda wani yana da salaha, ni ko bani salaha. Tunda wani yana cikin waliyan Allah, ni ko ba wali ba ne, tunda ni kaza ne, to bari in riƙe shi in gabatar da buƙata ta a wajen shi kuma ya gabatar ma Allah din. Kofar buɗe tawassuli da mutane ta hanyar da shari'a ba ta daidaita ba ita ce ƙofar da ta buɗe shirka. Ko da larabawan jahiliya suna san Allah, sun yarda da shi, sun yarda shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wala yansa alta man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Amma abin da yasa suka riƙe waɗannan gumaka, sun riƙe su ne a matsayin masu ceto. Da ƙarshe suka bauta musu, ma na abu da illa liqarribuna ila Allah zulfa, wai su kusantar da su zuwa ga Allah. To wannan yarda da Allah a haɗa shi da wani shi ne abin da ake kira da suna shirka. Kuma galibi inda shirka take zuwa, musamman babbar shirka, a fage ne kamar haka. Farko fil mahabba, ka kaunaci wani irin ƙaunar da ba a yi wa kowa irin ta sai Allah. Da kuma ta'a, ka so wani irin san da ba a yi wa kowa sai Allah. Da kuma al-irada wal qasd, ka nufaci wani da aikinka irin aikin da ba a nufatan kowa da shi sai Allah. To a nan shirka take zuwa. Wannan kuma bayanin wannan filla filla zai zo a cikin littafi. Da haka Allah ya yi zargi kan mushrikai, ya ce wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum. Kaga sun yarda da Allah, suna son shi, amma sun riƙe waɗansu kuma suna son su irin san da ba a wa kowa sai Allah. Sai Allah ya faɗi mummune ce wallazina amanu ashaddu, amma su mummune ƙaunar ta kololuwa a wurin Allah take, duk wani wanda ba Allah ba to yana kasa. Da haka dai bayanin wannan zai zo insha Allah a cikin karatu. Mai tambaya ta gaba kuma abin da yake cewa wato wai abin nan su wane ne asha'ira? Maganan asha'ira wato su ne mabiya al-imam Abul Hasan al-Ash'ari, wani malami cikin malaman karni na uku hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Al-imam Abul Hasan al-Ash'ari a farkon al'amarinsa yana kan mazhabi ne na Mu'tazilawa. Mu'tazilawa ko wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin da suke danganta kansu zuwa ga musulunci, amma sun sabawa al'ummar musulmai akan waɗansu matsaloli na aqida na tauhidi. Daga cikin su akwai matsalan ceto. Suna ganin su babu ceto gaba ɗaya a gobe kiyama. Wannan Mu'tazilawa suka yi wannan. Daga cikin wannan akwai matsalar yiwuwar ganin Allah a gobe kiyama. Mu'tazilawa suna ganin babu yanda za a yi ga Allah gobe kiyama, ko kai shiga aljanna ko kai waye ba za ka ga Allah ba kawai. Daga cikin matsalar su akwai takfir ahlul kaba'ir. Suna ganin duk wanda ya aikata aiki na barna wanda yake na kaba'ira kamar shan giya ko zina ko sata, suna ganin kawai ya kafirta. Da yayi wannan ya zama kafiri. Ko da yake suna da dan sun sabon banda kawarij. Kawarij ne suka ce duk wanda yake wannan ya kafirta, amma sun Mu'tazilawa suka ce a huwa fil manzila bainal manzilatayn. Suka ce shi ba mummuni ba ne ba ko ba kafiri ba ne. Suka ce ba mummuni ba ne ko ba kafiri ba ne, amma kuma ranar tashin kiyama huwa mukalladun fil nari, zai da yawa a wata dai gobe kiyama. To a taƙaice da dai abin nan, sannan Mu'tazilawa ba su yarda ba da siffofin Allah. Ka ce Allah mai ji ne ko mai gani ne ko mai rahama ne ko mai jin kai ne ko mai kaza ne, duk ba su yarda da wannan siffofi ba na Allah.
Suka ce idan ka ce Allah mai ji ne ka kwatanta shi da dan adam, in ka ce mai gani ne ka kwatanta shi da dan adam, Allah ka za a kwatanta shi da dan adam. Duk suka kore ma Allah sifofi. Allah yana magana suka ce baya magana. In ka ce yana magana ka kwatanta shi da dan adam. To wanda dai a taƙaice wannan wani ɓangare da aqidar mu'tazilawa ke. Daga wannan za ku gane da dama daga cikin waɗansu waɗanda suke ko karatu ko a wani lokacin sai mutum ya zuwa cikin wannan aqidar ba tare da ya sani. Kaga masu inkarin ceto daga can sai kana hankali amma ba su sani. In kace ba mu'tazila ne shi zai rigima shi ba mu'tazila ne zai tafi Ahlus sunna ne ma, amma ba mu'tazila ne bai sani saboda zai karatun sa bai tace sosai. To a taƙaice Abu Hasan al-Ash'ari ya bi wannan aqidar har tsawon shekara 40 a cikin aqidar mu'tazilawa, saboda ya tasirantu da su malaman da suka karantar da shi. Daga baya sai ya yi wa aqidar gyara, ya mata kwaskwari ma ya ga cewa kai barnan da mu'tazilawa suka faɗa cikin tana da yawa, sai ya fara rarrage waɗansu ababa, amma kuma bai koma kan aqidar Ahlus sunna ba. Ya rabu da mu'tazilanci bai koma aqidar Ahlus sunna. Ya zo ya yarda da waɗansu ɓangare na siffofin Allah din, sauran ya ce to yana tare da mu'tazilawa kan, amma dai kun mu'tazilawa kun yi kuskure ku ce Allah ba da siffa ko ɗaya. Yanzu idan mun ce sami'un ba za ku ce wai yana ji ba, sai dai ku ce sami'un bila sam'in, basirun bila basir. Kai bai yarda da wannan. Sai ya zo sai ya tabbatar da siffofi guda bakwai waɗanda muke tabbatar da su a karatunmu na tun daga kawai har zuwa abin nan Ummul Barahin Jawhar Tauhid. Sifofin nan guda bakwai suna ne al-ilmu, al-hayat, wal iradatu, was sam, wal basar, wal kalam, sai ne kuma wal iradatu. Sifofi dai guda bakwai yake wannan an yadda da su, amma sauran kan ba a yarda da su. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ya za ku fasara? Allah yana ne yana son masu tuba, yana son masu tsarki. Ce a'a, ba za ka ce Allah na son su, sai dai ka ce Allah zai ba su lada. Ba a jingina ma Allah so wani abu ne da dan adam. Ba za ka jingina ma Allah so. Idan ka ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, me za ka ce wa ghadiba Allahu alayhi? Allah ya fitar ce a'a, kada ka kuskure ka ce haka. Ka jingina ma Allah fushi? A'a, sai dai ka ce Allah zai masa hukuma. Kaga yayi tawili. To duk haka ya bi sauran siffofi yayi tawili. Kaga ya tabbatar da nan siffofi, waɗansu kuma yayi tawilin. To shine kwaskwarimar da yayi da ya baro mu'tazilanci. Yana kan wannan tsari na shi bai shiga cikin Ahlus sunna ba gaba ɗaya, bai kuma ya rabo da mu'tazilanci, bai rabu da shi gaba ɗaya ba da wani ɓangare nashi. To kuma sai ya zo daga baya sai ya tabbata akan aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Bincikensa da karatunsa ya kai shi ya gano kurakuransa na baya. Sai ya wallafa littattafai guda biyu bayan komawa ta kan wannan aqida. Na farko littafin al-Ibana an usul diyana, na biyu littafin maqalatul islamiyyin wa ikhtilafil musallin, wanda idan ka duba za ka ga ya shimfiɗa aqida ne na Ahlus sunna wal jama'a tsantsa, ya yarda dukkan sunayen Allah, ya yarda dukkan sifofinsa ba tawili. To a taƙaice wannan shine Abul Hasan al-Ash'ari. To matsayin da ya samu kansa lokacin da ya bar mu'tazilanci kafin ya koma cikin ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a shine wannan matsayin shine ake kira mas'ali na ash'ariyanci, tunda shi ma yanzu ya zanto mai wata madrasa, mai wata aqida sabuwar da ba ta samo asali daga aqidar Ahlus sunna ba, sannan kuma ya bar mu'tazilanci. To wannan sai zanto ash'ariyanci, sai ake dangana masa wannan mazhabin. Amma wanda suke dangana masa ba su masa adalci ba, dan ba su wato sun kawar da kai da cewa kafin ya bar duniya kuma ya bar wannan ya koma mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. To wannan mazhabin na ash'ariyanci wanda an rabo daga mu'tazilanci ba a shiga sunna ba, shine mazhabin da ya yaɗu a da dama daga cikin garurukan duniyar musulunci a cikin har a wannan ƙasa tamu. Duk littafin tauhidin da zaka karanta a zaure ko ku karanta a SAS ko ku karanta a jami'a ko a legal ko a ina ne, duk syllabus ɗinmu na karatu a tsarin ash'ariyanci aka gina shi. Duk siffofin Allah guda bakwai kawai aka yi kuma su ma ba a yarda da su ba ta fuskar tabbatuwar su a Qur'ani da hadisi, an yarda da su ne ta fuskar hankali ya yarda akwai su. Da a ce hankali ya yi gardama da ba a yarda da su. Sai a ce an yarda shi yana da hayat, wannan hayat din sifa ce tabbatuwa gare shi, Law kutiba anna al-hijabu min la ra'aynaha, wace ce wace ce, law kutiba anna al-hijabu la ra'aynaha, da ya yi hijabi haka da hankali aka tabbatar da to wannan shine ashariyanci, kuma galibi shi ake wanda wannan aqidar ba ta samu asali ba daga Qur'ani ko hadisi, karatu ne zai nuna haka. Waɗanda suke kan wannan aqida bisa ga rashin sani ana musu hanzari, waɗanda suka mutu akan wannan aqidar bisa ga rashin sani dukkaninsu ana musu hanzari. Domin aqidar Ahlus sunna wal jama'a shine duk wanda yake kan kuskure irin wannan na aqida, bayan mutum ne wanda ba san shi da son zuciya ba, mutum ne mai takawa, mutum mai jin tsoron Allah, salihin bawa, zai iya yin kuskure dan ya kuskure a wannan ɓangaren. In ba haka ba sai Imam Nawawi do akan nan suka, sai Ibn Hajar al-Asqalani do akan wannan suka ash'ariyanci, sai Imam al-Aini akan wannan suka, Hafiz Suyuti wanda ya kira Khatimatul Huffaz akan wannan suka. To shi yasa wani lokacin da dama za ka ga malami Ubangiji ya fahimtar da shi kofofin ilimi masu yawa, sai ya zo wani ɓangaren kuma sai ya dan samu tangarda. To in ɓangaren aqidar Ahlus sunna shi da ga shin wani an san shi da son zuciya? Ba a san shi da son zuciya ba. An san shi da shirme? Ba a san shi da shirme ba. To a ƙirga wannan ɗaya daga cikin kurakuransa da ake fatan Allah ya yafe masa tunda bisa ga rashin sani, Allah ya yafe masa, Allah ya masa gafara. Haka aqidar Ahlus sunna take. Da haka duk iyayen mu, malaman mu da suka mutu kan wannan aqida ba tare da sun fahimci cewa akwai tangarɗa cikin ta ba, ana yi musu gafara. Kuma galibi za ka samu ya danganci wa ya karantar da kai, yanayin environment da ka rayu, yanayin wa ya karantar da kai, yanayin littattafan da suka zo maka, yanayin irin aqidar da za ka ɗauka. Yanzu kaga shekaru 20 30 da suka wuce har zuwa 40 kai tun da aka fara karatun Arabiya mai tsari a nan ƙasar da kafuwar makarantar SAS wajen shekaru 50 da wani abu ko 60 zuwa yau, za ka samu gaba ɗaya da littattafan addini galibi suna zo mana ne daga Misra ko daga Sudan. Misra, Sudan, da yake Sudan ba su da ƙarfin tattali, Misra dama cibiya ce ta ilimi, galibi daga nan suke zuwa. To sai ya zanto duk irin tashi karatun da ke da Misra mana da shi a nan ƙasar. Yan kifan Arabiya wanda sun iya larabci kamar mai ba ruwansu da addini da aka yi a Misra, wanda ma suna yaƙar addinin irin su Taha Hussein, ko waɗanda sun karanta addinin sun karanta larabci amma sun tasirantu da mazhabi na akalamiyun ko falsafa ko menene, irin su Muhammad Abduhu, irin su wane ne, duk sai ka ga wannan aqidar ta shigo mana nan saboda duk library din mu a cike yake da wallafa wallafan su, ba mu da canji. Amma daga shekara 15 zuwa yau, daidai lokacin da ya kasance Saudiya ta samu tattalin arzikin kasa mai ƙarfi, littattafai daga can suna yaɗuwa, kuma an samu kulluwa tsakanin Lebanon da nan gurin. Maɗaba'a maɗaba'a da ake da su a Lebanon ko ake da su a Saudiya ko ake da su a Syria sun sami haɗuwa da yanayin nan gurin. Sai ka ga waɗansu littattafai waɗanda suke da can da su shigo nan gurin bai suna shigowa, wanda kuma da can ɗin akwai su, amma alaƙar ce ta kasuwancin ko ta yanayin musayar ilimi ɗin ba mu da shi tsakaninmu da can. To sai sai kasance gaba ɗaya da taga ɗaya gare mu ta karɓan ilimi shine abin da ya zo daga Egypt. Don sai ko ba ta buɗe, sai littattafai suke zuwa daga wurare daban-daban, daga Saudiya, daga Kuwait ne, daga ina ne, duk saboda kulluwar harkar kasuwanci da sauransu. Duk wannan na saka abin da kuma yanayin buɗe jami'o'i a kan ajiya karo karatu da sauransu. Tunda da can Misra ta daɗe da kuɗi, ta daɗe da ilimi. Saudiya tana cikin talauci shekaru 20 da suka wuce ko 30 tana cikin talauci da halin kakanika yi, ba ɗalibin da zaka ba admission wai Saudiya ya je karatu. Kowa zai je Misra ya taka ta yi shirme, sai mutum ya je ya dawo ya larabci kamar me, larabci na ta mutu, amma ba da ruhin addini. Sai kaɗan daga cikin su, saboda yanayin environment haka za su je su samu. Malami a jami'ar Azhar ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yayi zanzaro da kwaloman abin da kansa yana shan sigari yana muku abin nan. Ba abin da dame idan ke masa magana ce ka gani balaga nake karantarwa ba addini ne ba. Ya rabe alaƙa tsakanin larabci da addinin. Wannan kuma illa ne. Da aka zo za a buɗe department a nan gurin a jami'a, sai aka buɗe department na Arabic daban, department na Islamic studies daban, wanda kamata ya suna haɗe da juna. To amma su wanda suka buɗe a can Turawa sun san dan me suka haka, dan su yanke alaƙa tsakanin larabci da addini, ko ba za ka fahimci addini ba sai in ka ji larabci. To da aka buɗe department na Islamic studies daban, sai zanto waɗansu lectures ɗin ma da turanci ake yin su. Sai zanto ko ba a buɗe take, ko kirista zai iya zuwa ya karanta Islamic studies, ba ya jin larabci ko ɗaya, kuma ya sami digiri ko masters a kai, kuma a ba shi ya zama lecturer a kan Islamic studies. Duk wannan turawa sun yi wannan maki da dan rufe addini. Kaga ya kamata yan Arabiya ɗinmu da malamanmu da muke da su da suka fahimci irin wannan matsalolin a kawo gyara mana.
Da a ƙyale abin ya tafiya a haka. Alhamdulillah, university na Maiduguri su sun haɗe, za a ga Arabic Islamic Studies Department ɗinsu a haɗe ne da juna. Haka waɗansu jami'o'in. Wannan kamar dan buga misali ne a cikin. Da haka dai wannan shine ku yi haƙuri in na tsawaita mana sama da kima. Wannan shine Abul Hasan al-Ash'ari da kuma aqida ash'ariyanci da kuma dan yanayin abin da ya shafi yaɗo a nan, kasancewar daga Misra muka aro ta da ɓangaren Sudan da su Morocco da muke da alaka da su da ta fuskar da mutanen ba su da alaka da Saudiya mai ƙarfi irin waɗannan wuraren. In ba yanzu ba da ya kasance duniyar gaba ɗaya ta matso kusa da juna sakamakon kere-kere, yanayin jirgin sama, yanayin fax, yanayin menene. Yanzu yanzu nan suka yi fatawa ofishin bin Baz, idan kana da fax kuma a rubuto maka amsar a fax ɗinka yanzu yanzu nan. Ka rubuta ka buga da fax, yanzu fatawar ta je kuma a aiko ma kafi kana zaune a gidanka. Kaga duniya ta zama kusa da juna. Sauran. To a taƙaice na ga sani abin nan abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada a cikin wannan kuskure Allah.
Wannan kuma yake cewa akwai masu fahimtar cewa suna bautawa Allah ne ba dan lada ba, sai dan shi Allah ya cancanci a bautata masa. Don haka idan kwaɗayin lada mutum yake yi, hakan zai zama zargi ne gare shi a tauhidinsa. Waɗanda suke cewa suna bauta Allah ba dan lada ba, ba dan jin tsoron azaba ba, sun jahilci Allah, sun jahilci azaban Allah. Kuma kuskure ne faɗin wannan maganar. Kuma shi yasa ake cewa ma shi kansa wannan hadisin da makaranta yau yana raddi a kansu. Dan Allah annabi ya ce man shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun min wal jannata haqqun wan nar haqqun adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amal. Fadin sakamakon aljanna ga wanda ya shaida wancan, wannan nuna sakamakon aljanna abu ne mai muhimmancin da duk wanda zai aiki zai aiki domin ya samu aljanna ko don ya tsira daga wuta. Jahiltar menene wuta da jahiltar menene aljanna shi ke sa ka ce kai baka jin tsoron wuta kuma baka kwaɗayin aljanna. Domin abin da zaka tuna, duk wani wanda ba Allah ba fakiri ne. Allah ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Duk wanda ba Allah ba sunansa fakir. Kana buƙatar numfashin da zaka shaka, kana buƙatar ƙasar da zaka zauna ka rayu a kanta, kana buƙatar saukar ruwa daga sama, fitar tsirrai daga cikin ƙasa, kana buƙatar tufafin sawa, sabulun wanka, abinci, abin sha. Da haka kai fakiri ne ta kowace hanya. Ba yanda za a yi ka zama kamili. Wanda yake kamilun bi nafsihi shine Allah ta'ala, ganiyun bi zatihi ta'ala. Amma dukkan wani wanda ba Allah ba, faginahu ginan kafir, wadatarsa za ta zanto takaitacciya ce. Da haka kai siffa ta bukatuwa siffa ce lazima gare ka, siffa ta wadata siffa ce lazima ga Allah. Lokacin da kace ba ruwanka da aljanna, ma'ana ka wadatu ga barin ta kenan. Ba ka jin tsoron wuta, ma'ana duk ka wadatu da wannan. Sai ya zanto kana nema ka ɗauki wata siffa ta Ubangiji ka ba kanka baka sani ba. Domin yanzu dai duk gararinka dai baka kai mala'iku jin tsoron Allah ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun ibadun mukramun la yasbiquna bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Amma tare da haka yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Yakhafuna rabbahum, suna jin tsoron Ubangiji. Mala'iku fa kenan da suka fika. Ga annabi wato ainihin Yahaya dai Zakariya da ɗansa Yahaya da matarsa da Ubangiji ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba. Gashi cikin sallah kullum sai annabi ya nemi tsari daga ababe guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Ya nemi tsari daga azabar wuta, ya nemi tsari daga azaban kabari. Kai ka ce ba ruwanka da wannan, takawarka hata wuce ta annabi kenan. Wannan waɗansu daga cikin sufaye ne suka kawo wannan, suke ta abota Allah dan shi Allah ne kawai, ba dan wuta ba, ba dan abin nan ba. Wa kun zakiran lillahi hubban li zatihi bila khawfi nirarin wala talabi jannati. Ma'ana ka kasance kawai kana bauta Allah dan shi Allah shine Allah, ba dan jin tsoron wuta ba, ba dan neman aljanna ba. Amma wani ya mayar musu da martani, ya ce wa bainar raja wal khawfi kun misla ta'irin wa khaf min azabin warju min wus'i rahmati fa ma'adu raja amnun wa ma'adu makhafatin iyasun tawassat tanju min qubhi khaslati. Wa bainar raja wal khawfi kun misla ta'irin, ka zama kamar tsuntsu a tsakanin al khawf war raja, kana fatan rahama kana jin tsoron azaba, tamfar tsuntsu tsakanin fuka-fukai guda biyu. Kasan tsuntsu ba zai iya tashi ba da wannan fuka-fukan sai in an samu balansin, an samu tawazun, nauyin su ɗaya. In ɗaya fuffuken ya zanto baya motsi kamar ɗayan, tsuntsu zai iya tashi? Inda za ka ɗauki dutse ko gwargwadon gram 2 ko 3 ka ɗora akan ɗaya fuffuken ya ƙara nauyi akan ɗayan, tsuntsu ba zai iya tashi ba. Dole sai an samu daidaituwan fuka-fukansa. Don haka kai ma baka samu shiga aljanna sai an samu daidaito bainal khawfi war raja. Kana son rahama kamar yadda kake jin tsoron azaba, kana jin tsoron azaba kamar yadda kake kwaɗayin rahama, ka daidaita su da juna. Sai dai idan kana dab da mutuwa ake so ka rinjayar da ɓangaren kyautata zato sama da ɓangaren jin tsoro. Wannan ka'idar kenan, ka'idar Ahlus sunna wal jama'a kenan. Da haka ba shi yiwa wani zo ce ba ruwan shi da azaba ko ba ruwan shi da kuma aljanna, bai san ma meye aljannan ba. Inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar, kamar da hadisul qudsi ya nuna. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Baka san me ke ciki ba, kawai labari aka baka kace ba ruwanka da shi. Ka jahilci hakikanin Allah subhanahu wata'ala idan mutum ya wannan maganar. Da haka hakikanin tauhidi ya dan uwa shine ka tsoraci azabar Allah ka kuma sa rai dangane da rahamarsa. Jin tsoro kadai ba tare da sa ran rahama ba, wannan ya zanto al-ya'su kenan, ya zanto al-qunutu kenan. Allah ko ya ce la ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah innahu illa al-qaumul kafirun. Kar ka ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji duk sabanka, kai dai ka tuba. Cewa kuma a ni na amuntu, ka sa rai kadai baka jin tsoro, to kuma ne ya zanto al-amnu min makarillahi kenan. Kawai ka amuntu, Allah ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Da haka bai dace ba. Abinda ake so wato bainal khawfi war raja, kullun ka zanto khawfan wa raja'a, ya zanto mutum yana jin tsoro yana fatan samun rahama. To amma mata ne guda biyu ba su da lafiya a asibiti, ɗaya musulma ce ɗaya ba musulma ba. To wanda yake jinyar musulman da ga tana dab da mutuwa sai yake yi mata talqini na kalmar shahada, la ilaha illallah, ta faɗi la ilaha illallah, kawai sai wannan kafirar ta faɗi la ilaha illallah sai ta mutu. To ya kenan? Ta mutu musulma. Ba ta faɗa ba? Ai kai aikin zahiri aka ce an ce ka tsaga zuciya ka kariya ta faɗa ko gaskiya? Ai ba ce ka tsaga zuciya ba, sai dai in tana gargara ne. In ta zo gargara wata marhala ce wadda ba a karɓan tuba, to wannan kuma daban. Amma matuƙar tana hankaltar abin da ta faɗa ba ta zo gargara ba, ba inda za ka ce ba musulma ba ce ba. Eh, wanda ya kashe wanda ya ci abin nan daidai yake da wannan. Na'am, wa alaikum salam. Eh, matuƙar bata kai gargara ba. Ku sani gargara ba wai ana nufin dab da mutuwa ba. Gargara shine mutum wanda bai san abin da yake ba, har ma an kai ga zaro rai kenan. Kawai shirye shi za a yi, idansa ya kafe ya kalli sama. To wannan shine gargara. Mutum ya tuwo a wannan lokacin ba za a karɓa ba. Amma tana hankaltar abin da take yi, ta faɗa kuma aka zo aka zare ranta daga baya, shikenan ta mutu musulma. Sai a kai ta makabartar musulmai a mata sallah kuma. Kuskure aka yi kenan, ba laifin ta ba ne dan ba kai ta ba, laifin waɗanda ba su kai ta ba ne ba, dan me ba su kai ta makabartar musulmai ba? Wa alaikum salam.
Malam, abin da ya faru shi ne
Shikenan suka yi mata wanka, suka yi mata likafani, suka yi mata sallah. Wannan sun dace shi da abin da kowa duk wanda ya je tanadin sallar ta yana da qirat, wanda ya halarci gawar zuwa kabari yana da qiratani. Wannan shine babban rabota. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna falalan tauhidi. Mutum ya musulunta bai taba aikata kowane aiki ba, in ya mutu akan wannan tauhidin, musulunci ya kankare dukkan tabargazar da kai baya. Yanzu mutum yana fresh, sabo kalau. Shi yasa mai malamai suke cewa shin wa ya fi falala, mutumin da yake kan barna ya tuba ko mutumin da tun da dama aka haife shi cikin daidai yake? Wannan har matsala suke kawowa don su tattauna a kai. Dan suna ganin idan kana kan barna Ubangiji ya arzuta ka da tuba, barnan ma fa ulaika yubadillahu sayyi'atihim hasanat. Ba wai kawai ya ba, sayyi'at din ma sai a canza sai su zama hasanat. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Kuma suka ce Allah ya fara gabatar da masu tuba, inna Allahu yuhibbu tawwabina kafin zuwa al-mutatahhirina. Aka fara gabatar da at-tawwabun. Saboda haka ba ƙaramin falla ba ne ba mutum ya tuba. Shi yasa duk wanda kaga yana aibata wani cewa wani sabon tuba ko wani musulunta yi, bai san abin da yake ba ne ba. Bai san abin da yake ba. Asali wani ya san kafircinsa kafin ya zo ya san musulunci ya fi gane kimar musulunci. Kamar da Umar dan Khattab ke cewa ba wanda zai san falalan musulunci sai wanda ya san rayuwar jahiliya. Idan Allah ya arzuta shi da musulunci sai ga ce ba ƙaramin gata aka yi masa ba. Sai ga daga cikin dabbanci aka tsamo shi. Amma ga musulmin da ya tashi cikin musulunci saboda jahilta rashin karatu bai ma san falalan abin da yake ciki ba. Shi yasa ba ƙaramin falala ba ce ba a aibata mutumin da ya tuba ce masa tubabbe ko sabon musulunci. Har shiya suke ɗaukan wannan a matsayin wani abin falala, sai dukkan sahabbai asalin su kafirai ne suka musulunta, in banda Ali bin Abi Talib shi tun yana yaro ya musulunta. To sai me kuma shi wani shirme. Har sai su kawo wai karrama Allah wajahu. Wai me yasa ake cewa karrama Allah wajahu? Saboda bai taɓa yin sujuda ga gunki ba. Waye ya je leko ya gano bai taɓa yi ba. Shi ne Ibn Taymiyyah ya ce amma kun ce bai taɓa yin sujuda ga gunki ba, kuna magana daidai lokacin kafin a aiko annabi. A wannan lokacin ba zargi ba yabo, tunda shari'a ba ta riga ta zo ba, ba zargi ba yabo. Sai bayan aiko annabi ne sannan zargi zai zo ko yabo zai zo ga wanda yayi abin zargi ko ya abin yabo. To amma dan saboda shirman su sai har kuma waɗansu daga cikin Ahlus sunna su ma su bi su, in an ce Ali sai karramallahu wajhahu. Asalin kalmar daga yan shi'a take, wannan karramallahu wajhahu din daga yan shi'a take asalinta. Amma har waɗansu marubuta na Ahlus sunna su ma sun bi sahu a wannan babin. Tun yana cikin ke sujada? Eh? Wato son zuciya ba inda baya kai mutane. Allah tsare mu. Wannan mai tambayar da larabci ya rubuto ban fahimci larabcin sosai ba gaskiya. Ina nan sai ya faɗe ta da Hausa dai in gane. Kamar dai yana nuna ko tafsirin ayar da aka karanta ko menene ban dai fahimta ba gaskiya. In dai yana nan sai ya faɗa an ba in sai dai kuma tunda an ce ba fahimci larabcin ba kila baya so ya ce shine kuwa.
Wai abin da yake ce wai fa'idina ala tafsir ayi ayatin qara'ata aw kalimatin min al-kalimat al-arabiyya. Jazakallahu.
Abin da yake nufi duk ayar da ta zo a cikin karatu in dai an faɗe ta to ya kamata a fassara ma'anarta da Hausa, ko yan an faɗe ta kalma ta Larabci to ita ma a fassara ta da Hausa. Allah shi taimaka mana. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin yin haka din. Wani lokacin in ka ji ban fassara aya ba, ko dai ina ganin fassara ta zai ja mu tsawo ko bai danganci kan darasin ba, har mu fita mu manta da abin da muke kai, to wannan sai in ƙyale sai in dangantakar magana ta zo. Ko kuma wata ayar ta maimaitu ta maimaitu har ma kuma da an faɗi larabcin kwa iya yin kabbara dan kun san me ma'ana take nufi. Saboda haka wannan ba sai an tsaya kuma an fassara ba, ya zama tahsilul hasil, sai a wuce a tafi haka dan kar a bata lokaci.
Amma da insha Allah dai abu za a yi gurgudan hali. Na'am.
Wato shawara nake son bayar.
Shawara to.
Malam, kan waɗansu gurare da dama da ake karatu haka.
Eh.
Littattafai wanda suke da matuƙar muhimmanci sosai haka. Idan ana karantawa na Larabci, sai a samu waɗansu wanda suka kware wajen rubutun Hausa, idan aka ɗauka a ƙasar sai su je a rubuta wannan abin ɗin da Hausa, darasin da aka yi, fassara da Hausa, sai su a buga a rabawa wanda suke ba za su zuwa karatu ba sun abin da
Wannan shawara ce mai kyau, kuma da haka da'awa take yaɗuwa. Yana nufin idan an sa littafi ana bin sa kamar wannan littafin, waɗansu sukan yi amfani da wannan dama, kaset ɗin da aka yi yau sai su je sai su rubuce shi da Hausa, har su buga da keken rubutu su ajiye kafin sati ya zagayo. Haka sati mai zuwa idan an yi wani kaset ɗin su sake rubuce shi, da haka wata rana sai ga littafi ya fito. Wannan shawara ce mai kyau. Akwai littattafai da Ibn Usaymin suka fito yanzu nashi, galibin su kaset ne, ɗaliban su suka rubuce su. Sharh al-Aqidatul Wasitiyya asalin sa kaset ne, ɗaliban su suka rubuce, ya fito littafi mujalladi biyu manya manya. Akwai littattafansa da yawa wanda duk ɗaliban su suke rubucewa. A lokacin muna Madina akwai ɗaliban da muna bin darasin wani Sheikh Muhammad al-Mukhtar, wanda duk lokacin da aka yi darasin sai su koma gida sai su rubuce shi, kuma duk hadisin da ya faɗa su koma cikin Bukhari su ɗauko su faɗi babin, su faɗi shafin, su faɗi abin da yake duk, ko cikin Muslim ko cikin menene, su tsara shi su rubuta a matsayin wata handa a sai su zo su kawo wa malam, shi kuma sai duba yayi gyare-gyaren da zai, kuma sai a buga da kwamfuta, tun da can abubuwa da sauƙi haka, nan da nan sai a buga da kwamfuta. Kafin a gama wani babi sai ga babi ya fito su kutum gashi a kwamfuta an masa bango, sai a rubuta Kitabul Buyu min Bulugul Maram, sharh Kitabul Buyu min Bulugul Maram li Sheikh fulan fulan fulan, ɗalibansa ne kawai suka rubuta. To wannan zai taimaka, dan galibi da aka ce malamin da yake karantarwa kuma shi zai rubuta wannan ba zai iya ba, saboda yanayin ayyuka za su yi wa mutum yawa. Amma wannan zai taimaka shi ɗalibin wannan littafin shi kansa ya riƙe shi kenan, wata rana zai iya karantar da wani, tunda baka iya rubuta abu sai ka wata kyakkyawar fahimta. Kuma shawara a nan shine duk lokacin da aka rubuta da keke da abin rubutu kafin a je zuwa ga keken rubutu ko kwamfuta, sai a ba malamin sai ya duba, ko a zo a karanta ya ji, ya faɗi gyaran da yake ganin akai, ko inda ba a fahimce shi ba, ko inda kila su ne ma za su yi masa gyara, duk wannan yana iya yiwuwa. Sai a taimake keniya da juna, sai ga an buga shi. Wannan sai sa wata rana sai a samu littafi gashi a ajiye, an riga an gama Kitabut Tauhid, an gama soke shi, gashi kuma cikin harshen Hausa. Nan sai wani kuma ya ce ya ɗauki nauyin buga shi, ko ya ce ya buga sadaka, ko wani ya zo ya nemi izini cewa to yana son mu bashi dama ya buga yayi kasuwanci. Duk sai mu ce ya halatta a zauna a dandale, riba nawa za ka ba masallaci, sai ya halatta ka je kai tunanin su buga maka, duk ya da'awa ne. Amma yawanci kanmu ne wato har yanzu wani lokacin sai dai a hankali a hankali a hankali da za a fahimta. Amma wannan shawarar gaskiya tana da matuƙar kyau, ina fatan ya kasance waɗansu za su yi haka, lalle wannan zai taimaka. Kuma akwai abin nan ba zan manta, kar in manta, wani wabbasa da waɗansu yan uwa suka yi har guda uku. Akwai wanda ya sai rediyo mai kyau ƙwarai da gaske ta ɗauka kamar irin wannan, da kuma wayar ta wutar lantarki da batiranta wanda za su ɗauki tsawon lokaci ana amfani da su don kwali ya sayo, da kuma kaset shi ma katan guda empty ya bayar sadaka fi sabilillah dan a ɗauki darasin tauhidi. To da ya bayar da nufin a ɗauki darasin tauhidi na safe da ake fatawar majid sau ɗaya a mako, shine ranar Lahadi. To sai ya kasance muna tattauna da su kan a canza fatawar majid tun da yanzu gashi mun sa Kitabut Tauhid, lalle zan kashe darasin safe, suka ce ba su yarda ba. To shine sai ya bayar dan a ɗauki darasin wannan tauhidi din, ma'ana wannan kenan na magariba. Muna fatan Allah saka masa da alheri. Akwai kuma wanda ya ba da Kitabut Tauhid shi kuma kofi 30 a sa a masallaci dan gashi an fara karatun littafin, shi ma Allah saka masa da alkhairi. Akwai kuma wanda ya wabbasa, shine mun dan samu matsalan janareta a kwanan nan. To a jiya nan wani bawan Allah ya sayo sabon janareta na naira 80,000, da rasit din ma Usman bin Affan aka rubuta a jiki, ya kawo ya ta mana magiya kar mu faɗi sunansa. Yanzu mun faɗa dai kawai kila daga ba kwa gane sunan shi, tunda aikin alheri baya koyuwa sai an gane mutum ko yaki watan wata rana. To muna fatan a masa addu'a Allah saka masa da alheri. To duk wannan kuma ga wannan shawarar ta yau, waɗannan duk ababai ne masu faranta rai ƙwarai da gaske. Ina fatan za a samu daga cikin matasa masu sauƙin matsaloli waɗansu su kafa wani ɗan kwamiti da za su yi haka, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sai ka ce me? A faɗi mana.
An yi baranda haka nan waje saboda ko da hadiri da sauransu ba zai hana mutane su karatu. Saboda idan ana karatu mutane nan ya yi wa mutane kaɗan. Dole mutane za su wani ba zai fahimci abin da ake faɗa ba idan shiga da bayan haka, amma idan aka yi baranda nan bayan haka, insha Allah ana karatu ba zai hana mutane.
Abinda wannan dan uwa ke cewa yana ganin saboda yanayin damana wani lokacin idan ana ruwa ko yayyafi nan yakan yi kaɗan masallacin, kuma adadin mutanen da ke waje sun fi yawa. Me za ana aiwata baranda a nan waje tsakanin masallaci da makaranta? To wannan shawara za a duba ta a nan gaba, musamman idan an ɗauke ban ɗaki daga inda yake, dan akwai tsarin mu na ɗauke ban ɗaki daga inda yake. Har wani dan uwa ya alkawarin zai ɗauki nauyin aikin, kawai muna neman izini ne kai tsaye daga ɓangaren hukuma, ba ma son mu yi komai ba bisa tsari ba, tunda za a fitar da shi daga wani wuri da ba nan ba, to inda za a sa shi din sai an sami izini, wanda muke sa ran insha Allah a wannan makon dukkan matsalolin za su kare. To kaga ɗauke ban ɗakin daga nan da wurin alwala daga nan sai ƙara faɗin wajen, to nan ne kuma za a duba a ga shawara a ga shin ya dace a yi barandar ko bai dace a yi ba, sannan da an yi za a samu wadataccen iska ko ya za a yi da yadda ba za a samu zafi ko abin nan ba. Wannan ma a wannan lokaci wannan shawara za ta iya taimaka. Na.
Ilimin kwakwalwar kowane mutum da zai ɗauka ba, don haka a wani lokacin har sai an rufe masallaci an tara mutane na musamman wanda yake bayyana.
A'a. Wannan abin da yake cewa maganar mu na cewa ya halatta a ɓoye wani ɓangare na ilimi saboda mutane ba su kai a bayyana musu ba. Waɗansu sukan ribanci wannan dama su rinka bayar da wani ilimi a ɓoye ga waɗansu keɓantattun mutane, wani lokacin ma sai an rurrufe masallaci sannan a faɗa waɗansu su kaɗai. To wannan abin da muke jin tsoro kar a rinka bayar da wannan ilimin baɗini. To kaga wannan ƙofar sai dai a darasin gobe mu san yadda za a gyaggyara abubuwan, kar a bara ƙofar a buɗe wani ya ribance ta bayar da take ba. Hakikanin gaskiya matsalar tana nan na halaccin ɓoye ilimi idan kwakwalwar mutane ba su kai ba, amma wannan ilimin ya zanto tabbata ne dama a shari'ance, shari'a ta tabbatar da shi. Kar wani ya kawo sabon ilimin da babu shi a shari'ance, jin tsoron idan ya faɗe shi za a ce kayan zindiƙanci, ya rinka ɓoyewa kawas kamar yadda waɗansu sufaye suka rinka yi, suka rinka ware wani ilimi na khawas. Su ne waɗanda suka rinka kasa tauhidi kashi uku, suka ce akwai tauhidin gama garin mutane, shi wannan yana ginuwa akan la ilaha illallah. Akwai tauhidi na khawas, shi kuma ya ginu ne akan la ilaha illa anta. Akwai tauhidi na khasul khawas, shi kuma la ilaha illa ana. To kaga idan mutum ya khasul khawas kaga ya zama wani abu daban, ba musulmi ba, bai sani ba. To duk wannan dabaru ne irin wannan sai a ce a to kar a faɗawa ga magarin mutane, wannan sai khawas za a faɗawa. To kaga wannan shirme ne za a faɗawa khawas. Dan asalin ilimi shine abin da wahayi ya tabbatar. Tauhidin la ilaha illa ana wanda suke da'awarta, ai wannan kafirci ne, fita ne daga musulunci. Mutum yayi da'awar ilahantaka shi da kansa. Shi yasa in za su faɗa sai su rinka ba da to gaskiya. Akwai abin da waida zai faɗa sai jahilai da ba sai ba su ce masa shi kafirai ne. Ya rubba jawhara sirrin law aqulu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-watan wa lastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqwa ma ya'tunahu hasana. Saboda haka sai su riƙa nan sai kai ma tauhidi kake, su ma tauhidi kike, isharatu na shatta wa wajhuka wahid wa kullun ila zaka al-jamal yushiru. Su shirye da mutane cikin wani barna daban. Mu gane ilimin da ake maganar halaccin ɓoye shi, ilimin da nassin Qur'ani ya tabbatar da shi, kwakwalwar mutane bata kai su ɗauke shi ba, to wannan shine ake magana. Ilimin da san zuciya ya tabbatar da shi wanda ya ƙunshi zindiƙanci, wannan bai halatta ba a faɗawa kowa ko ma waye mutum. Na haka wannan ba a fakewa da wannan. Allah shirye da mu. Wato dukkan tambayoyin da aka rubuto in dai na samu damar duba su gaba ɗaya, to zan rinka ba da fifiko ne ga tambayar da na san tana da alaka da darasin da aka yi, ta yadda idan na biyo su a jerance ko da ban karasa su gaba ɗaya ba na iya riƙe wanda suka shafi darasin zuwa darasi na gaba. Amma wanda ba su shafi darasi ko ba zan ansa su ba sai in ba tambaya ko ɗaya sai su. Sannan in lokaci ya cika ba a ƙare su ba, ba wani bashi na cewa nan gaba zan yi bayani a kansu, sai dai in an zo darussan su kuma ayi. Saboda galibi wani lokacin sai wani ya tambaya ya fitar da mu daga mawdu'in mu mu shiga wani abu daban. Dan saboda tambaya ita take zama cikon darasi, wani lokacin mutum zai iya faɗin abu a darasi a guje sai tambaya ta fito da abin fili.
Idan mutum ya bayyana a gare ka yana aikata ayyukan shirka, to menene hukunci akan haka? Ka gane mutum na aikata shirka, abinda zaka yi shine kai masa nasiha ya daina shirka. Saboda galibi mutum na iya aikata shirka ya jahilci cewa ma shirka ce. Aikin da ke kanka a wannan lokaci sai kai masa nasiha ta hanya mai kyau yadda zai fahimce ka, ba ta hanyar rigima ba. Kar ka ce masa kai mushriki ne. Idan ka ce masa kai mushriki ne, shi kuma bai san wannan abin da ya shirka bane ba, rigima za ku yi ta yi yanzu, ba zai taɓa fahimtar ka ba kuma. Ya kamata ka fahimci wannan. Akwai mutane da dama sun yi abubuwa lokacin annabi, gashi abin shirka ne amma annabi bai ce musu shirka bane ba. Ga sahabban da suka ce da annabi sallallahu alaihi wa sallam, ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwat. Wannan hadisin zai zo nan gaba cikin wannan littafi. An fito yakin Hunain, hadisin Abu Waqid Al-Laythi yace daga cikin mu akwai sababbin shiga musulunci, sai suka ga kafirai na ɗaukan makamansu suna ratayewa jikin wata itaciya da nufin in an yi hakan za a samu nasara a wajen yaƙi. Sai su sababbin musulunta nan suka cewa annabi, ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwat, mu ma samar mana wata bishiya da zamu rinka rataye makamanmu kamar yadda kafirai suke da irinta, mu ma don mu ci nasara. Kaga sanya rataye makami jikin bishiya da kudurin za a ci nasara in an yi haka menene? Shirka ne. Amma suka faɗa annabi cewa yi mana haka mu ma, annabi bai ce bai shirka kuke, sai ce inna hasunan laqad kuntum kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Annabi ce kun mutafarkin wanda suka gabace ku, abin da kuka faɗa shine kwatankwacin abin da banu isra'ila suka ce da Musa yayin da aka tsamar da su daga sharrin Fir'auna. Sun biyo ta wani ƙauye sai ga waɗansu mutane na bautar gumaka, sai suka ce da annabi Musa ija allana ilahan kama lahum aliha, mu ma samar mana waɗansu 'yan gumaka da za mu rinka bauta musu kamar yadda wannan 'yan ƙauyen suke da gumakansu. Sai annabi Musa ce innakum qaumun tajhalun, ku har yanzu jahilai ne. Bai ce ba ku mushrikai ne, bai ce ba innakum qaumun mushrikun, sai ce innakum qaumun tajhalun. Haka annabi Muhammad bai cewa sahabbansa ku mushrikai bane ba, sai yake nuna musu wato ƙarancin fahimtar tauhidi ne yasa suka yi wannan. Da haka idan mutum yayi shirka, ka san musulmi ne karraba ba ma guje ba, amma gashi na waɗansu ayyuka na shirka, to baka ce masa kai mushriki ne. Abin da zaka kira shi ku zauna da shi kai masa nasiha, wani abin nan da kake fa ga matsayinsa, bai dace ba a ce kai musulmi kana yin wani ayyuka da za su kai ka ga shirka. To da haka da haka ka ja hankalin mutum har ya fahimta ta hanyar nuna masa ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗakar da shi da sauransu, da kwadaitar da shi zuwa inda ake karatu da sauraron wa'azi. Wannan duk aikin ka ne. Idan har Ubangiji ya shirye shi, to irin ladan da kake da shi yana da tarin yawa. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Kuma ba a gajiyawa, dan kayi yau yaki baya hana gobe ka maimaita, bayan sati ɗaya ka maimaita, kuma baya hana ka taimake shi wani lokacin da waɗansu ababai na buƙatar rayuwa. Wannan duk zai sa fahimci gaskiya. Kar ku ɗauka cewa dan an ba mutum kuɗi ya bar bid'a ya shiga sunna, ko an ba mutum kuɗi ya shiga musulunci ya fita daga kafirci, wa musuluncinsa bai yi ba ko sunnarsa ba ta yi ba. Duk wanda ya fahimci haka ba ya fahimci addini ba daidai ba. Ka duba Abu Sufyan, ka duba Safwan ibn Umayya, an zo yakin Maka, an buɗe Maka, annabi ke cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Abu Sufyan ɗin fa bai musulunta ba, amma saboda hikimar kira ta annabi, Abu Sufyan na cewa shi kansa ina zai shiga yau ya gudu, sai ji ana cewa wai wanda ya shiga gidansa ma ya tsira. Annabi na bada shela da babban murya, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. A'a, sai yake mamaki, duk da haka bai musulunta ba, aka kama shi a matsayin ribataccen yaƙi, aka tafi da shi har wajen yaƙin Hunain. Waɗansu sun ce a hanya musulunta, waɗansu sun ce a da aka je Hunaini aka tara kayan ganima da aka samu mai yawa, sai a ware raƙumai kaza 10, 20, sai annabi ce a ba Abu Sufyan. A waro waɗansu, annabi ce ku ƙara Abu Sufyan. Aka ba Abu Sufyan. Safwan bin Umayya shi ma aka ba shi raƙuma, a ba shi 10, a ƙara 10, sai da aka ba shi kusan raƙumi 100 a wannan yinin. Ya ce ba wanda na tsara a duniya irin annabi, ya ce amma bai gushe bai yana mun kyauta har sai da na ji na fi kowa ƙaunarsa. Da ƙarshe ce ka ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Saboda haka akwai wanda sai da yayyafi zai shiga addini, To sai a masa yayyafin. Eh, kuma ba yanda za a yi mutum ya shiga musulunci farko ka ce imanin sa ka imanin Abubakar, ba zai yiwu ba. Wane shi ko ya daɗe ma ciki ai ba zai samu ba. To ba yanda za a yi ka ce mutum ya shiga musulunci farko musulunci ya nuna. A'a, karatu yau da gobe ke sa ya nuna. Kai kanka ai ba lokaci ɗaya ba kake nuna, karatu yau da gobe zai sa ka nuna. Ƙyale shi shigo ko dan kuɗi din ne, amma kar ka ƙyale shi da jahilci, sai ka koyar da shi, karantar da shi da faɗakar da shi, shi zai sa ya shigo dan kuɗi, amma da ƙarshe sai niyya ta canju. Haka ake buƙata a musulunci. Saboda haka ko da mutum na cikin bid'a ya kama da ihsani da kyauta da menene dan ka jawo da shi suna, ya halatta. Ko mutum na cikin kiristanci ko yahudanci, da kyauta da menene da bashi aiki ya sa har ya shigo musulunci, duk ya halatta. Kar mu ɗauka wai wa'azi kaɗai ke shirye da mutane, akwai wanda sai an ba su kuɗi. Lokacin da annabi ya wannan rabon raƙuman ga su Abu Sufyan da su Safwan ibn Umayya, manyan sahabban Madina sai suka riƙa cewa yaya gashi mu mun zo da mu aka yi balahira, aka je ina, aka je ina, amma za a zo a raba raƙuma ba mu. Sai annabi ya tara su, ya ce yanzu ko mutanen Madina ba kwa san kowa ya koma karkararsu da ƙauyensu da garken raƙuma, ko ku koma da annabi cikin garinku, wanne fi muku daɗi? A ba ku raƙuma ko ku tafi da annabi unguwarku? Sai suka fashe da kuka da murna da daɗi, ba abin da ya fi wannan daɗi ai ce. Amma da ko sun damu. Haɗin dai daga cikin suna cewa wa qad kuntu fil harbi zatu dra'i falam u'ta shay'an wa lam umna'i. Ga na zama ni ne barde a wajen yaki, amma gashi an zo rabon ganima, ni ba zan ce an bani ba, ba kuma zan ce an hana ni ba. Wato an bashi dan kaɗan kenan. To don haka aikinka shine fahimtar da ɗan uwanka musulmi da yake cikin shirka dan ya gane. Fahimtarwa kuma bil hikmati wal mau'izatil hasana. Idan an ce hikima ba ana buƙatar laushi ko da yaushe shi da hikima ba, a'a, istikdamil uslubil munasib fil makan al munasib ma'a mura'ati zarfi zamani wal makan. Dole wannan shine hikima, ya kasance kayi amfani da hanya mai dacewa a daidai lokacin da ta dace, to shine hikima. Wurin da ya dace a yi zafi sai a yi zafi, hikima kenan. Wurin da ya dace a yi sanyi sai a yi sanyi, hikima kenan. Wurin da ya dace a yi kyauta a yi, hikima kenan. Amma dan sai su fahimci hikima shine kullum a lallaba, ba haka ba ne ba. Akwai wanda sai ka buɗe wuta zai fahimta, akwai kuma wanda baya buƙatan buɗe wuta, a hankali yake buƙata, ba ya jahilci abin, faɗakar da shi zaka yi. Wancan ko malami ne, daga kai sai shi a soro sai ka buɗe masa wuta, ya san gaskiya ya kauce mata da gangan, baya buƙatar lallashin sa. Amma wancan ko jan shi aka bashi addini a burkice, ba wani rigima da za ku yi, ko ya taso da faɗa sai ka nutsar da shi. Haka ake buƙata, wannan shine hikima. Eh? Shine tare da kiyaye zarfin zaman da zarfin makan. Kowane gari da yadda ya dace kai wa mutane magana. Kuma kowane gari kila akwai ilimin da ya shahara. Akwai lokacin da ilimi kaza zai shahara a wuri kaza, duk ilimin ka in baka san wannan ilimin baka zo garin, kai ba malami ba ne ba. Idan sun zo karatu kar ka ɗauka wai wannan karatun ya kawo su naka din. A'a, wanda suke da shi suke so su ji ka san shi ko baka san shi ba. In har ka san shi to ka iya ba su sabo su yadda, in baka san shi ba za su taɓa yadda ba. Yanzu in ka samu taron hafizai kai ta jan muku tasar kai menene ta za su yi aya, wannan koran Qur'ani ne, matuƙar baka jan aya daidai. Amma in ka ja doguwar aya daga farko zuwa ƙarshe za a yi kabbara ko ba a san me kace ba. Yanzu an yarda da duk abin da zaka faɗa. To shi sa in ka tarar da gari haddan Qur'ani ta fi yalwa a garin, mahaddata sun shahara, to ya zanto ka kware a Qur'anin. Da an jima duk abin da yake son aya ɗaya ka jawo biyar in ka san su, to za a rikice da kabbara kuma za a yarda da abin da zaka faɗa. Amma matuƙar ka zo ayoyin ba sa jawowa, kana aya tana janka, ba za ka kai labari ba. Ina son ƙarin bayani game da yadda kake cewa wai Ubangiji na da hannaye guda biyu. Ba ni da ƙarin bayani sama da wanda na faɗa. Na kawo maka aya cikin suratul Ma'ida, Ubangiji ya ce wa qalatul yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce wai hannun Allah marowaciyar hannu ce. Sai Allah ce gullat aidihim. Wannan munin addu'a ne gare su. A nan gurin ƙarya suka yi iri biyu. Ƙaryar farko suka ce Allah hannu ɗaya gare shi kuma ɗayan ko mai rowa. Sai Allah ce gullat aidihim, mummunan addu'a ce wannan akan su. Sai ce bal yadahu mabsutatani, ba hannu ɗaya ba gare shi, biyu ne, kuma biyan masu kyauta gaba ɗaya. Yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yadda ya so. Da haka ya tabbata cikin hadisi annabi ya ce inna Allaha la yanam, Wala yanbaghi lahu an yanam, Ubangiji baya bacci, kuma dama bai dace a ce yayi baccin ba. Can ƙarshe ya ce da daddare na shimfiɗa hannunsa danwa mai zunubin rana ya zo da daddaren a karɓi tubansa, da rana yana shimfiɗa hannunsa dan me mai zunubin dare ya zo da rana a karɓi tubansa. A koyaushe ƙofa a buɗe take. Yunfiqu kaifa yasha. Allah ya tabbatar wa kansa hannaye guda biyu, ya tabbatar yana da yamin kuma la akhadna minhu bil yamin wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Abinda ake cewa shine dole ka yadda yana da hannaye guda biyu, sai dai shin irin naka irin nawa ne? A'a. Yaya suke? Ba wanda ya sani sai shi. Yaya siffar su, yaya girman su, launin su, yaya suke? Duk wanda ya ce ma ga yadda suke ƙarya yake yi, dan Allah bai faɗi yadda suke ba, amma ya ce akwai su. Yanzu abin da ke wajibi a kanka a kai namu yadda akwai su. In matambayi ya ce yaya suke, sai mu ce wannan Allah kuma bai sanar da mu ta hanyar wahayi ba. Amma in muka kore muka ce babu su, yanzu kenan mun yi jayayya da abin da shi ya ce akwai su, mu mun ce babu su. A antum a'lamu amillah? Ku da Allah din waye ya sani? Shi ya ce akwai, ko kun ce babu. A antum a'lamu amillah? Can a wani wurin sai Allah ce wallahu ya'lamu wa antum, shi Allah sai sani, amma ku ba ku sani, me kuka sani ku kuwa? Da haka dole ku tsaya akan abin da ya baku labari akai. Ya ce akwai, dole ka yadda akwai, amma bai faɗa ma siffar su ba, bai faɗa ma girman su ba. To wannan sai ka yadda baka san siffar su ba, baka san girman su ba, ka jahilci haƙiƙanin su, amma ka yadda akwai su. Ai a nan gidan duniyar kama za a baka labarin wani gari ka yadda akwai shi, amma baka san haƙiƙanin sa ba tunda baka taba zuwa ba, ko a hoto baka taba ganin sa ba, amma tunda an baka labari ka yadda me akwai shi. Yaddar ka akwai shi, baka zuwa ka ce a'a ni ban yadda cewa akwai ba tunda ban taba zuwa ba, sai ce kaga jahili. To dan baka taba zuwa ba kuma shi ne sai zan to ba za ka yadda ba. To haka ba za ka ce yo ai ni ba zan yadda Allah na da hannaye ba tunda ban san su ba ta hanyar, sai a ce wannan kuma ya zama shirme kenan. Ku gane cewa ka'ida muhimmiya Ibnu Taymiyya ke faɗa, yake cewa al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi zati. Al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi zati. Me ma'anar wannan magana? Ma'anar wannan magana ya ce magana game da siffofin Allah reshe ne na magana game da zatin Allah. Magana game da siffofin Allah reshe ne na magana game da me? Zatin Allah. Yanzu kowa ya yarda Ubangiji yana da mai zati, amma shin zatinsa irin naka ne, irin nawa ne, irin nasu ne? Zaka ce me? A'a, saboda me? Laisa kamislihi shay. Wannan shine hujjar da ka dogara da ita. Ka yadda akwai zatin, amma nan take kuma ka yadda ba irin na kowa ba ne, nashi ne shi kadai. To kuma dole ka yadda da reshe shine me? Ka yadda dole yana da siffofi. Kamar yadda ka yadda yana da zati, ka yadda yana da siffofi. Kamar yadda kace zatin ba irin na kowa ba ne, to haka siffofin ba irin na kowa ba ne ba. Shine maganar. Amma idan ka ce ka yadda akwai zati amma kuma baka yadda da siffofi ba, matsayinka matsayin wanda ya tabbatar da gundugulan zatin da bata da sifa. Ko dan adam ne kace na yadda akwai mutum gashi sunan shi Zaidu, amma baya da hannu, baya da kafa, baya da kun, baya ji, baya gani, baya magana, baya kaza. Yanzu dan Allah wannan yaya kai da shi kenan? To sai kace Allah yana da zati, dan baka iya cewa baya da zati, amma baka yadda yana magana ba, baka yadda yana ji ba, baka yadda yana gani ba, baka yadda yana iya san abu ba, yana iya kin abu ba, baka yadda yana bayarwa, yana hanawa, yana da hannu, yana da duk abin da ya ka ce duk baka yadda da wannan ba, ka tabbatar da gundugulan zati da ba ta da sufofi. Yaban Allah kai ko kushe shi kai, ko kuma sai ka zo ka tabbatar da wani ɓangare na sifa ka rushe wani ɓangare. Sai ka ce na yadda Zaidu yana da zati, amma hannu ɗaya gare shi ba biyu ba, kafa ɗaya gare shi ba biyu ba, kunne ɗaya gare shi ba biyu ba, ido ɗaya gare shi ba biyu ba. Ka tabbatar da wani sashi, ka yi me? Ka rushe wani sashi. Yabansa kai ko kushe shi kai? Tawaya ka tabbatar masa. To haka ne wanda suka sai yadda da sifofin nan guda bakwai, sun yadda da kudura, sun yadda da irada, sun yadda da as-sam'u, sun yadda da albasaru, sun yadda da alkalamu, sun siffofi guda bakwai sun yadda da su.
Amma ba su yarda da sauran ba. Kaga sun tabbatar da wani sashi, sun yi mai sun rushe wani sashi. To da wata hujja ka tabbatar da wancan? Abin da ka faɗa wajen tabbatar da wancan shine za a kafa ma hujja da shi wajen tabbatar da sauran. Dai idan ka ce na yadda yana ji, yana gani, yana magana, amma ban yadda yana da hannu ba, ban yadda yana da irada, ban yadda yana da mahabba ba, ban yadda yana da sifa ta al-ghadab ba, ban yadda yana da kaza ba, ban dukkan rushe sauran, amma ka yadda da as-sam'u da al-basaru da al-kalamu da al-iradatu, ka yadda da waɗannan. Sai in ce da kai to shikenan, ka yadda yana ji, ka yadda yana gani, me yasa ka ki yadda cewa yana da hannaye kamar yadda ya tabbatarwa kansa? Sai ka ce da ni to ai hannaye sifa ne na dan adam, idan na ce yana da hannaye na siffanta Allah da dan adam kenan, dan haka na ki yadda in yi haka. To ni kuma sai in ce da kai yo ai Allah dan adam ma yana ji yana gani, kuma Allah ne ya faɗa, inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, kuma inna Allah kana sami'an basira. Shi ma dan adam yana ji yana gani. Yanzu idan ka tabbatar ma Allah ji da gani, ka kwatanta shi da dan adam, dan haka sai ka kore masa ji ka kore masa ganin, dan kar ka kamanta shi da dan adam. Sai ce a yo ai jin da na tabbatar masa daban da irin jin dan adam ne, ganin da na tabbatar masa daban da ganin dan adam ne. Jin dan adam yana da iyaka, abin da yake kusa yake ji, in ya nesa baya ji. Ganin dan adam yana da iyaka, abin da ke gabansa yake kusa ke iya gani, amma abin da ke bayansa ko damunsa baya iya gani sai ya waiwaya. Amma ganin Allah ko ina ne, jin Allah kuma yana jin komai ne. Yadda yake jin sautinka haka yake jin motsawar kifi a ƙarƙashin teku, haka yake jin motsin gaiwa a cikin taɓo, haka yake jin tsuntsu a sama, haka yake jin mala'iku a ko'ina, haka yake jin ƙaran faɗowar kowane ganye da ke saman kowace bishiya. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi zulumatil ardi, wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sai in ce yawwa, haka nake so ni ma. To ni ma na yadda da wannan daɗi a kanka, na tabbatar masa da hannaye da kamar yadda tabbatar kansa, amma ba irin nawa ba, ba irin naka ba, ba irin na kowace halitta ba, samfurin hannun da shi ya baiwa kansa sanin yadda yake. Yadda ka yadda jinsa ba irin na ɗan adam ba ne ba, yana ji, ganinsa ba irin na ɗan adam ba ne, yana gani, maganarsa ba irin ta ɗan adam bace ba, har yana magana kuwa wa kallama Allahu Musa taklima. To haka duk na tabbatar masa siffofin da ya tabbatar wa kansa, amma ba irin na ɗan adam ba ne. Ka'idar ni da kai duk iri ɗaya ce, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad hal ta'lamu lahu samiyya. Duk ka'idar ɗaya ce ni da kai. To sai yayi yaya? Yanzu ni da na tabbatar da sauran ba da son zuciya na tabbatar ba, da aya na dogara, da hadisi na dogara. Kai da ka kore su da me ka dogara? Ka ce baya da hannu, sai na ce to me yake nufi da bal yadahu? Sai ka ce ai kudura yake nufi. Daga ina ka samu wannan fasaran? Daga ofishin annabi ko daga ofishin sahabbai ko tabi'ai? Ka yi shiru har duniya ta tashi ba za ka iya kawo mun wani sahabi ko tabi'i ba, ba ma annabin ba, da ya fassara ayar da haka. To waye maka wahayin? Dole kai tsurutsu. Shin cikin musulman da suka rigaye ka, annabi ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'i tabi'in, akwai wanda ya fassara ayan a haka? Za ka yi shiru. Dole ka ce akwai ko babu. In ka ce akwai, zan ce a ina? A Bukhari, a Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, cikin Muwatta na Imam Malik, Muslim. Ba za ka taba kawowa ba har sai raƙumi ya fita daga cikin ƙofar allura ba kawo ba, har sai ranan da jaki ya ƙaho baka kawo ba. To dole ka ce eh ko babu. Idan ka ce eh akwai, zan ce kawo. To ka san babu, sai ka ce a ba wani sahabi da ya rigaye ni. To waye ya rigaye ka? Dole kila ka ramo wani malami ka ce ai malam wani a cikin tafsiri kaza ce kaza, malam wani. Sai in tambaye ka, da malam wanan nan da ka ambata a ɗauke shi a sa sikeli, ga sahabbai, ga annabi, ga tabi'ai, ga tabi'ut tabi'ina, a sa sikeli, wa ya fi wani tsoron Allah, wa ya fi wani ilimi, wa ya fi wani sanin abin da za a siffanta Allah da shi? Shi wannan malamin duk ya fi su ko su ne suka fi shi? Idan ya ce ya fi su, kaga ya zama mahaukaci, ba zan tsaya in ci gaba magana da shi ba, kuma ya zama wani iri daban, ba abokin magana ba ne, tababbe ne, yana bukatan a sa shi a turu. Dole ya ce sun fi shi.
To tunda sun fi shi, ka sallama da ilimin annabi da sahabbai da tabi'a da tabi'u tabi'in, ka ƙyale wannan malamin. Ya yi kuskure, Allah ya fi masa, ni da kai mu taru mai masa addu'a, amma mu kama abin da annabi ya rayu akai shi da sahabbai da tabi'ai. Wallahi in kai haka an huta. Ba malamin da zaka yi wa haka, wallahi sai ka kai shi bango, ya rasa inda zai sa kanshi. Shi yasa da suka san zaka yi wannan tambaya sai suka rufe ƙofar tambaya. Yanzu yadda za mu tsaya ku tambaye mu, ku more, ku rubuta wani ma har da bakar magana. Ai ko mun laushin magana ba za ka tambaye malamin ka ba, yana can wancan sashin ɗaya sashin, in ka san a ɓangaren hannun hagu yake, wallahi ba za ka tambaye shi ba. Dama shi ya rufe ƙofar tambayar, ya ce duk wanda ya ce wa shehin sa dan me, to ba zai rabota ba har abada. Haka ce wa sallimil amra lahu la ta'tar walau bi isyanin ata idan fur. Yace sallama masa gaba ɗaya, kar ka ce dan me, ko sabo yayi ƙyale shi, kai dai bi shi haka. Irin tarbiyyar da suka bayar kenan, dan kar ka tambaye su, sai in ka tambaye su zaka kure su. In ba tsoro ba su buɗe filin tambayoyi mana, wallahi ba za su iya ba. Sun san za ka kai su bango, su buɗe filin tambayoyi kuma su baka hujja, amma ba za su kai labari ba. Sai dai ka kasance a gaban su kamar ruwan gawa a wurin mai wanke ta. Ba za ka taɓa kai labari ko ba za ka fahimci addini ba. Kai shekara 40 kana bauta a ƙarƙashin sa, ba za ka fahimci addini ba. Kuma duniyar da baka samu duniya baka samu lahira ba, dan yana mutuwa duk tsufanka ba kai ne zaka zama halifansa ba, sai wa ɗansa. Ma'ana kai kamar an halitte ka dan ka zama bawan gidan. Uban tun yana saurayi kake ƙarƙashin sa, kake masa bauta, kake masa hidima, a gaban ka aka haifi 'ya'yan, ka ɗauke su, suka yi maka fitsari, suka yi maka kashi, suka yi maka amai, ka katse musu majina. Uban ya mutu kuma su zo kuma wai kuma dole ka bi su suma. Kai bawan gidan ne wai, kamar da Ubangiji ya halicce su su dan su yi shugabanci da shehinai, dama an halicce su dan wannan. Kai kuma tun da aka halicce ka an halicce ka muridi, ba yanda za a yi ka ci gaba kai ma ka zama shehi. Akwai adalci a wannan? Tilka idan qismatun dhiza. Ina ga sai mu dakata a haka, sauran tambayoyin nan da suka rage mun a hannu za mu tashi a kansu a darasi na gaba tun da sun safi tauhidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Tambayar farko yana cewa idan mutum yana cikin aiki sai riya take nema ta shigo, amma yake ta ƙoƙarin kore wannan riya din, to me matsayin aikinsa? Wannan aikinsa yana nan bai lalace ba, matuƙar bata riga ta kan kama ba ita riya din. Ko malamai dama sun ce ko kana cikin aikin ta zo amma tana zuwa sai ka kautar da ita, to wannan aikin ka ya tsira. Shi yasa kullum magabata din suke ta ƙoƙarin jaddada niyoyinsu cikin maganganunsu da ayyukansu, kuma suke yawaita ibada. Babban abin da zai lamunce maka ka nisanci riya, farko dai ka rinka yawaita addu'a kana isti'aza Allah ya kare ka daga wannan din. Farko kenan. Na biyu, lizintar zikirai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan karanta littattafan magabata waɗanda suka magance wannan matsalar, wanda ke sa mutum ya samu gyaran zuciya. Kullum yana wa zuciyarsa sabis dan ayyukansa su rinka yin kyau. Akwai littattafai masu kyau da magabata suka rubuta, littattafan zikirai dai waɗanda suke da muƙaddima mai kyau, kamar littafin Alwabil Sayyib na Ibn al-Qayyim. Muqaddimar sama kawai wata duniya ce wajen gyara zukata, da yadda ya magana akan zukata kala uku ne, ga matacciyar zuciya, ga rayayya, ga marasa lafiya. To ita zuciya mara lafiya ya za a yi a gyara ta, wani hanyoyi ake bi ta samu lafiya? Wato ya yi maganganu masu kyau a cikin littafin Alwabil Sayyib kafin ya dira kan kawo zikiran da annabi ke a lokuta daban-daban, wanda wannan su suke rayar da zukatan bawa. Wato galibi daga cikin yan uwa da dama da suka nisanci zikiri irin na bid'a, sai ya zanto kuma sun nisanci har zikirin sunna din, kuma ba kasafe suke ba sai yan kaɗan wanda zai lizinci a safiya. Yanzu na waye gari zikirai kala nawa ne suka tabbata cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna daga annabi cewa annabi na yi da safe, in ya zo yamma haka, in ya zo kwanciyar barci haka, in ya zo tashi haka. Wannan su suke gyara mutum ya kasance ya nesanta shaidan ba zai iya cin nasara a kanka ba. Dan su shaidan iri biyu ne, shaidan na mutane da shaidan na aljan. Shi shaidanin mutane idan ya zo maka da shaidanci ta aka ka kyautata masa. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Shi yana adawa da kai, kai kana mayar da shi kamar shi ne kafi kowa ƙauna a duniya.
Shikenan sai ka zama surukinsa in yana da kunya. Amma Allah ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa zai iya wannan ba sai masu haƙuri. In ba haka ba mutum na gaba da kai kace kace zaka yi laluma da shi. Mutum ba ruwan shi da kai kace kana da ruwa da tsaki da shi. Wannan sai ka yaƙi da zuciyarka. Shaiɗanin mutum shi ta haka ake biyo masa. Amma shaiɗanin aljanto shi wannan babu yanda za a yi, baka ganin shi ma balantana ka bashi wani tukuici na kyakkyawar mu'amala. Shi dole ka fake wajen Allah kawai. Wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Wannan an tabbatar da wannan a wurare guda uku cikin Qur'ani. An gane ko? Wurin farko cikin suratul A'raf, shaytanin mutum a can gurin sai aka ce khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wannan dangane da mu'amala da shayatin al insi kenan. Shayatin al jinni fa sai aka kawo wa yamma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah innahu sami'un alim. A cikin na biyu kuma wurin shine cikin suratul mu'min, cikin suratul mu'minin da Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Wannan dangane da mu'amalar shayatin al-insi kenan. In yayi ma mummuna ka mai gurbin da kyakkyawa. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Na gaba shayatin al-jinn sai aka ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Dole sai ka fake wurin Ubangiji. Na ukun shine muka fara kawowa fa idzal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin azim. Wannan shayatin al-ins kenan. Shayatin al-jinn kuma wa yamma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. A cikin suratul Araf innahu sami'un alim, a cikin nan suratul Fussilat innahu huwas samiul alim. To da haka da yawa daga cikin magabata, bana manta Sufyan ne yake cewa farko da muka fara neman ilimi, muna cikin tashin neman ilimi, balagar neman ilimi, ya ce ba dan Allah muke nema ba, kawai dan mu yi takara da abokai, dan mu yi yar kure. Amma daga ƙarshe sai Allah ya arzuta mu da ikhlasi, ikhlasi ya zo. Shine Imam Zahabi ke cewa kaga manya na gari da suke wa kansu adalci, inda suka yi tangarda su faɗa. Dama ɗabi'ar magabata kenan da mai bin halin su, in yayi laifi ya faɗa, inda kuma daidai take ya faɗa. Yace yanzu da zaka nemi ɗan tatsitsi wajen neman ilimi kace dan wa kake neman ilimi? Yace ai dan Allah nake yi. Yace amma ga suna da, ya ce farko dan takara muke neman ilimi, da wuya kuma ilimi ka fara neman shi wannan takarar bata shiga ba. Takara da sa'anninka, takara da waɗanda kake ganin ka kamo su, nuna da wuya mutum yana neman ilimi wannan bai shiga ba, illa man rahima rabbuka. Sai dai kullum kana faɗa da zuciyarka dai kana roƙon Allah ya kare ka. Amma ka ce ga kai tun da ka fara neman ilimi da ikhlasi kake har ƙarshe, in ma ka faɗo nan kayo da kanka, gara ma ka faɗi gaskiya kawai cewa lalle akwai riya a ciki, amma ana roƙon Allah ya magance ta, amma ba za ka iya ba. Wannan yake cewa shin mutum zai iya tsara wata addu'a domin ya roƙi Allah da ita, kuma zai iya koyawa wani ya roƙi Allah da ita? Idan ka tsara wata addu'a ka roƙi Allah kuma ya zanto ɗin a cikin wannan roƙon babu saɓo a ciki, ya halatta. To amma abu mafi dacewa shine ka koyi samfurin ibada ɗin, addu'a ɗin daga koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin cikin duk abin da Annabi ya roƙa, abin da duk kake so ka roƙa na alkhairi, Annabi ya kawo lafuzzan da zaka yi amfani da su. Abin da duk kake jin tsoron ka kauce masa na sharri, Annabi ya kawo lafuzzan. Kuma sai Annabi ya kawo kalma duka bata fi layi ɗaya ba wadda kowa zai iya yi, mace da namiji, tsoho da yaro, amma kaga ta ƙunshi alherin duniya da lahira gaba ɗaya. Gaba ɗaya, wanda in kai ne za ka yi saboda rashin hikima.